Assalamu alaikum jama'a masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi ne mai suna Jikar Maguzawa, wanda shahararriyar marubuciyar nan tamu, wato Asma Baffa, ta wallafa. Da fatan za ku kasance tare da ni taku a koda yaushe domin jin wannan littafi namu na Jikar Maguzawa ya ƙunsa. Jikar Maguzawa, babi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mutane cike suke a bakin wani katafaren gida ana zaman makoki. Kana ganin irin yawan mutanen ka san babban mutum ne ya mutu. Ga 'yan samari duk suna kama ba za su wuce shekara 16, 17 ba. Aƙalla sun kai su huɗu. Wani handsome matashi zai kai shekara 28 yana zaune da samari matasa, da alama abokanansa ne, har da ɗan guntun hawayensa. Cikin matasan wani Asif cike da tausayawa ya ce, "Haƙuri za ka yi Jawad, dukkan mai rai mamaci ne, kowa na haka ne." Jawad ya ɗaga kai sama yana ɗan matse damuwarsa. Cikin taron masu gaisuwar wani dattijo ne yake ta kururuwar kuka babu ji babu gani. Wani ya ce, "Haba Alhaji Nasir, haƙuri ake yi, an san ka rasa ɗan uwanka, ƙaninka, amma addu'a ce ta kamace ka." Alhaji Nasir ya nuna yaran 'yan maza ya ce, "Ba kukan mutuwar Alhaji Muhammad nake ba, kalli batariyar da ya mutu ya bar min." Ya sake fashewa da kuka ya ce, "Babu faɗan da ban masa ba akan ya daina auri saki, ya ƙi ji, gashi kowanne yaro uwarsa daban, kaɗan ne suke a ɗakinsu su biyu, kowa uwarsa daban, ga yara mata su ma dukkansu yara ne ba su isa aure ba. A bala'in rayuwar nan da ake ciki ya san ni ba na son haihuwa a duniya." Kuka ya sake fashewa da shi ya ce, "Yarana uku kacal a duniya, saboda gudun rayuwa ma ƙayyade iya yaran da zan haifa a duniya, saboda rayuwar yanzu ni ko kaɗan rayuwa ba na ƙaunar yara da yawa, yau gashi tawa bata ja min ba ta wani ta ja min. Ina faɗa masa Muhammadu ka daina tara yara, ka daina auri saki. Kowacce ta zo sai ta haihu sannan ya sake ta, ashe ni ake tarawa yaran ban sani ba. Wayyo Allah na Muhammadu. An yi ɗan banza. Yaro Muhammadu ya jawo min dole yara su zauna a wajena na ba su tarbiyya. Idan ban yi ba duniya ce za ta zage ni." Alhaji Nasir yana ta sumbatu. Wani ɗan uwansu ya ce, "Ka yi wa Allah ka yi shiru, a gaban mutane duk an tsaya kai kaɗai ake kallo. Wai to ba yana da babban ɗa ba, an ce tun da ya auri wata 'yar Lebanon wannan yaron ai mai kuɗi ne, an ce mai zuciya ya gaji arzikin mahaifiyarsa." Ya ce, "Gashi can ai bai yi aure ba, kuma ai yaro ne, ko ya yi aure ina raye ai ba za a kai masa yara sun fi 20 gidansa ba. Gashi mai kama da Bature, sannan ina zai iya wani tarbiyya, bai daɗe da dawowa ƙasar ba. Shi kanshi tarbiyyar yake buƙata a bashi." Jawad da ke jin su ya yi shiru kawai mutuwa ce a gabansa. Cikin gidan kuwa dangi ne da abokanan arziki ana ta zaman makoki. Matar Alhaji Nasir tana zaune sanye cikin zundumemen hijab, hannunta ɗauke da carbi, mutane 'yan uwa da maƙwabta mata cike a falon, ga yara marayun da aka mutu aka bari mata rututu. Duk 'yan yara wanda suke shekara 12 su ne manya. Manyan ma ko kuka ba sa iya yi suna zaune har da matansa biyu da ya mutu ya bari. Duk shayarwa suke yi suna zaune su ma suna kuka sosai. Hajiya A'i tana jijjiga yarinyarta da take shayarwa sai faman kuka take yi, ga zafin mutuwa ga kukan yarinyar.
Wacce tana rarrafe ma hakan ya sa takaici ya ishe ta ta fara ɗimawa yarinyar duka a baya ana ba ta haƙuri. Wata dattijuwa ta ce, "Haba ke kuwa A'i, ita yarinya me ta sani haka?" Haka dai ta lallashi yarinyar, suna zaman makoki har aka yi sadakar bakwai. Mutanen talakawa ne masu yawan gaske, iya kallonka ga su nan da miskinai da wanda talauci ya musu muguwar shaƙa, manya da yara, wasu da yaransu sun cika inda aka tanadar musu saboda wannan bawan Allahn mai taimakon talakawa zai zo ya raba taimako sannan zai saurari matsalolin bayin Allah ya tallafa musu. Mutanen nan rana tana dukansu amma sun cika maƙil, duk securities sun shirya su sun yi layi sahu-sahu ana jiran wannan bawan Allahn. Wasu jibga-jibgan motoci ne na alfarma guda uku inda aka tanada suka yi fakin. Cikin ƙwalla-ƙwallan motocin wanda securities ne suka fito motar da tafi kowacce kyau suka zagaye, ga yaransa na jikinsa duk matasa wanda ba za su wuce shekara 29 zuwa 30 ba, duk sun ɗau wanka, kana ganinsu ka san suna cikin hutu da jin daɗi. Motar da tafi kowacce kyau aka buɗe wani sanyi da ƙamshi ya feso waje, farar ƙafarsa ya zuro waje ya sha uban takalmi na nunawa sa'a. Fitowa ya yi gaba ɗaya kowa ya saki baki yana kallonsa duk da cewa wasu sun taɓa ganinsa ya gaji da haɗuwa cikin wata almurar shadda fara ƙal, ɗinkin kamar an ɗinka sa a jikinsa ya zuba uban kyau, ga shi kyakkyawa na gaban kwatance, tun daga kan tsayinsa daidai, sannan ba siriri ba ba za a kira shi da mai ƙiba ba, ga shi fari ƙal skin ɗinsa banda sheƙi ba abinda take, gashin kansa baƙi wuluk kamar na Larabawa ya tara shi an masa askin na 'yan gayu kamar a fim, hancinsa normal ba mai tsayi da yawa ba kuma ba gajere ba, haka ba siriri ba sannan ba mai faɗi ba, bakinsa ƙarami mai ɗauke da jerarrun haƙoransa masu kyau farare tas, gashin girarsa mai yawa baƙi wuluk, idonsa madaidaita farare tas suna wani lumshewa kamar zai yi bacci. Kowa da ke wajen kallonsa yake ana murnar ganinsa, talakawa sai ɗaga masa hannu suke yi suna sowa da ihu ana ta faman gaisar da shi. Cikin tafiyarsa mai jan hankali ya fara taku yana bin sahu-sahu da kallo yana ɗaga musu hannu. Layin ƙarshe na mata ya tsaya, layin da na taho da gudu zan shige ina magana da ƙarfi ina furta "A taimaki marainiya, marainiyata ana ajin ƙarshe." Duk wani maraya a ajin farko yake, ni ina ajin ƙarshe. Na shige cikin layi tare da cukulewa ba mutunci. Ina tsaye ina fushi na fice a layin na tsaya a gefe saboda sun daɗe suna jiran ya ƙi zuwa ya sallame su, ga shi har ni ma na zo shi ya sa na ji haushinsa. Kallo ɗaya ya min ya juya tare da yi wa yaronsa magana cewar a maida ni cikin layin. Duk maganar nan da yake yi babu wanda ya ga murmushinsa. Wannan shi ne karon farko da na taɓa zuwa karɓar kuɗinsa. Labarinsa kawai nake ji a layinmu shi ya sa na zo nima. Yaronsa ne da sauri ya buɗe mota ya ɗebo kuɗi masu uban yawa ya miƙa masa ya karɓa. Ina kallo yana bi layi-layi yana rabawa dubu bibbiyu, dubu uku-uku. Idan kana da babbar matsala ka faɗa masa zai ce ka koma gefe ka jira shi. Wata cikin mutanen ta ce, "Don Allah ka taimaka min kuɗin gidan hayata ya ƙare. Ga ni da yara su biyar marayu, babansu ya mutu ya bar mu.
Nan take ya ce, "Wace sana'a za ki iya yi?" Ta ce, "Ina siyar da su Maggi, wake da manja tare da sauran kayan kanti." Ba tare da ya kalle ta ba ya tambaya, "Nawa ne kuɗin gidan?" 100,000. Ya ce, "All right, yanzu za a baki 200,000, 100,000 kuɗin jari, 100 kuma kuɗin hayar." A ƙasa ta zube tana kuka tare da sa masa albarka. Yaronsa kuma abokinsa Asif ya ce, "Ba ta kuɗin nan take ya sallami matar." Haka ya dinga rabon kuɗi yana sauraron matsalolin mutane yana sallamar su har ya zo layin ƙarshe. Wasu 'yan mata suka ce aure za a musu babu katifa. Nan take ya ba da kuɗin suka tafi suma har aka ƙaraso inda nake. Na ƙaraso da sauri tare da durƙusawa har ƙasa kamar yadda na ga sauran sun yi. Yana sauri ya fara ƙirgo 3,000 zai bani. Na ce, "Ni fa WAEC da NECO zan zana, ba mu da hali, kuma na ga kana shirin bani wasu 3,000." Na ƙarasa da shagwaɓa kamar zan narke. Ba shiri ya kalle ni haka bai saurare ni ba ya ce, "Nawa ne?" 37,000 na furta. Nan take ya ƙirgo ya bani. Na ce, "Saura kuɗin yunifom. Yaya nawa ne duk sun Yaya nawa duk sun ruɓe." Kallo ɗaya ya min wai ya ji na ce masa yaya. Ya ce, "Nawa ne?" Na ce 7,000. Ya ƙirgo ya bani. Na karɓa na ce, "Na gode." Ya juya zai tafi na ce, "Na manta, takalmina wanda nake zuwa school duk sun lalace." Asif ya kalla tare da cewa, "Ƙarasa sallamarta mu wuce, flight ɗina ya kusa, time is going." Asif ne ya ƙara min 10,000 ya ce, "Gashi nan." Na ce, "Rayuwa ta yi tsada fa bawan Allah, har school bag zan siya." Asif ya buɗe baki yana kallo na ya ce, "Ke wai ba ki da tarbiyya ne? Daga taimako sai ka ce kuɗin ubanki? Sai matsaloli kike kawowa kina ta karɓar kuɗi. Dama irin ku ne ɓata gari da kuke hana bayin Allah taimako." Na kalle shi na ce, "Kai kuɗinka ne to ai sai ku rage min hanya ku sauke ni a layin gidanmu. Don Allah da nisa." Saboda takaici Asif ya juyawa ya yi kawai ya shiga dalleliyar mota suka yi gaba. Suna tafiya Jawad ya dafe kai ya ce, "Asif, ina magani na?" Wani wuri ya jawo ya buɗe a motar ya ɗauko masa wani magani da ke cikin 'yar farar.